Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Shiru ne ya ratsa cikin ofishin bayan Hajiya ta samu wuri ta zauna, kirjinta yana bugawa. Sai da likitan ya gama 'yan rubuce-rubucensa da bairo a hannunsa yana ta jujjuya shi, sannan ya ce, "Hajiya, menene damuwar yaronki?" Bai tsaya jiran amsar ta ba, ya ɗora da cewa, "A binciken da na yi masa, na gano yana ɗauke da ciwon kai na damuwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta yi hanzarin yin salati tare da ɗaura hannuwanta a ka bayan ta miƙe daga kan kujerar, jikinta yana kyarma. Cikin fuskar tausayi likitan ya yi magana cikin sauri ya ce, "Ba wani ciwo ba ne fa, ki kwantar da hankalinki, saboda a yanzu bai zama matsalar da za ta iya jawo masa manyan cututtukan da suka danganci ciwon ba. Sannan abu ne mai sauƙi a shawo kan ciwon matuƙar aka bi shawarar likitoci. A bamu maganin ciwon kawai likita, wanda idan ya sha zai warke nan take." Furucin Hajiyar kenan bayan ta koma ta zauna kamar yadda ya mata nuni da hannunsa. Tana haɗa gumi tare da haɗiye wani dunƙulelen yawu da ya tsaya a maƙogaranta. Murmushin ƙarfafa gwiwa likitan ya yi kafin ya sake cewa, "Magana ta gaskiya, babu maganin ciwonsa a hannun mu Hajiya. To ka faɗa mana inda za mu samo maganin." Ki nutsi Hajiya, a hankali zan warware miki komai, saboda maganin ciwonsa yana hannunsa. Idan ya so zai wartsake a cikin kwanaki kaɗan har ma ya rabu da ciwon gaba ɗaya. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da sake jefa masa wata tambaya. Ta yaya zai warke da kansa irin mawuyacin halin da yake ciki bayan ko inda kansa yake bai sani ba? Kai tsaye ya bata amsa da cewa ta hanyar sanya haƙuri akan abin da yake damunsa, sannan ya mayar da lamuransa ga Allah da cusawa ransa komai zai wuce idan aka mayar da shi ba komai ba. Alhamdulillah. Hajiya ta furta hamdalar tare da ɗaga hannu ta shafa saman fuskarta. Likitan ya yi ‘yar dariya sannan ya sake gyara zamansa yana cewa, "Inda matsalar take, idan ya ƙi bin abubuwan nan da na lissafo, ba ma za a samu matsala ba." Ta yi hanzarin faɗar maganar tana ware hijabinta tare da ƙara naɗe shi a cikin jikinta. Likitan ya ci gaba da bayaninsa wanda kusan shine gundarin abin da yake son faɗa, tana shan gabansa da zance. Ciwon zai iya tashi har ma ya faɗaɗa idan ya kasa saka wa zuciyarsa haƙuri da dangana akan koma menene yake damunsa. Kuma idan ya dawo zai iya haddasa masa cutar bugun zuciya wanda nan take zuciyar za ta iya bugawa ya yi mutuwar fuji'a. Hannunta ta ɗora a ka tana salati. Hakan kuma bai hana shi ci gaba da bayaninsa ba. Ya ce ko kuma jijiyar kwakwalwarsa ta tsinke ya samu cutar shanyewar ɓarin jiki da sauran cututtukan da ba a fata. Don haka tun kafin a je fagen da ba a so ya taimaki kansa ya rabu da ciwon tun yana ƙarami kafin ya kai babban mataki. Shiru Hajiya ta yi saboda lugudan uku ukun da ƙirjinta ke yi. Idanuwanta akan likitan ta kasa daina kallonsa kuma ta kasa furta ko kalma ɗaya daga bakinta. "Na san zancen ba zai yi miki daɗi ba, amma ki yi haƙuri. Sanar da ku dole ne saboda ku taru akan matsalar tun tana farko kafin ta yi nisan da abin zai damu kowa. Sannan na sanar da ke ne a matsayinki na uwa, ko akwai wata gudunmawar da zaki iya bayarwa wajen ceton lafiyarsa da ransa baki ɗaya. Shi ma idan muka samu ya warware, za mu zauna da shi mu yi masa irin bayanin da na yi miki saboda fitar haƙƙi. Dama aikinmu shine gano cuta da neman hanyar waraka, kuma idan an bi ƙa'idojin asibiti sau da ƙafa za a dace da yardar Allah. To Ubangiji ya shiga cikin lamarinsa da namu baki ɗaya, kuma insha Allah zuciyar Jamal ba za ta buga ba, kuma zai rabu da ciwon lafiya ya ci gaba da rayuwarsa kamar kowa." Ta miƙe har za ta fice, ranta a jagule ta waigo tana tambayarsa za ta iya ganinsa a daidai lokacin. Likitan ya nufi hanyar fita ofishin yana cewa ta biyo shi. Jugum Hajiya Mama ta yi a lokacin da ta yi ido biyu da Jamal, saboda likitan ya yi mata jagora har gaban gadonsa cike da sharaɗin kada ta yi dogon motsin da zai damar da marasa lafiyarsu da ke cikin ɗakin. Hawaye ta shiga sharewa da gefen hijabinta saboda ganin yadda ya rame a dare ɗaya tamkar wanda ya yi kwanaki yana jinya. A ranta tana tuno kalaman likitan da suka gama tsinke mata jijiyoyin jiki da na zuciya. Ƙarfen gadon ta riƙe daidai kansa tana tofa masa addu'o'i tana hawaye kafin likitan ya gama zagayen marasa lafiyar da yake dubawa. Fahimtar ta shiga yanayi mara daɗi ya dawo kanta da kalaman kwantar da hankali akan Jamal zai farfaɗo cikin lafiyarsa da sabon kuzari. Dama ƙarin ruruwar cutar ciwon nasa har da zazzafan zazzaɓi, don haka ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai sake samunsa. Hakan ya ƙara mata juriya, ta fito daga ɗakin zuciyarta cike da gamsuwa da maganganun likitan. Kicibis ta yi da Amna a bakin ƙofar shiga a hargitse. Raba gefenta ta yi ta faɗa tana ware idanuwanta akan gadajen masu jinyar da ke jere har ta hango shi akan gadon ƙarshe. Bakin gadon ta ja ta tsaya tana rufe bakinta saboda kukan da ya zo mata babu shiri. Hannunsa ta yi hanzarin kamawa ta ɗaura kanta a saman hannun tana kuka mai sauti cike da Tausayinsa a ranta. Sanyin hawayenta da ya ji a hannunsa ya ɗan motsa tare da buɗe idanuwansa kaɗan, sannan ya sake rufewa tare da hanzarin dafe kansa yana faɗin, "Nur, ki matso kusa da ni, kin ji?" Amna ta saki hannunsa tana murmushin farin ciki, hawaye yana zuba akan fuskarta ta ce, "Uncle J, Amna ce." Juyo kansa yayi saiti da fuskarta yana kallonta kamar zai yi magana, sai kuma ya ja bakinsa ya shiru bai ce komai ba. Amna ta fice da sassarfa cike da jin daɗi, ta sanar da Hajiyarta ya zo ta tashi. Tare suka dawo har direbanta suna murna ganinsa a raye kuma ya farfado a cikin hayyacinsa. Da ido kawai yake bin su ɗaya bayan ɗaya kafin ya yi ƙarfin halin farta abin da ke cizon ransa. "Hajiya, har yanzu Nur bata dawo ba ko?" Shiru Hajiya Momi ta yi masa saboda babu wata amsar da za ta iya bashi a daidai lokacin. Hakan yasa ta kawar da kanta gefe tana sharar hawayen da ke bin fuskarta. Zuciyarta cike da takaicin abin da ya faru wanda ya yi silar ciwon da ke barazana ga lafiyar ɗanta. Amna ta matsa jikin gadon tare da dafa hannunsa ta yi magana cikin sigar lallashi ta ce masa, "Ka yi haƙuri Uncle J, ni na sani Nur za ta dawo maka saboda ita ma tana son ka, kuma abu ne wanda kowa ya san da hakan, ba za ta iya rayuwar da babu kai a cikinta ba. Don haka don Allah ka taimake mu, ka taimaki rayuwarka Uncle J, ka kuma ƙarfafa kanka da zuciyarka, ka yi ƙoƙarin cire damuwar komai a ranka. Allah yana sane da komai da ya faru. Laifin me na yi mata da za ta guje ni?" Ya wurgo mata tambayar cikin sauri saboda ya kasa shanye takaicin, kuma tambayar da ke ransa kenan tana yawo a kwakwalwarsa. "Ka bar zancen nan Jamal, za a yi shi daga baya idan ka samu lafiya." Maganar Hajiya kenan cikin kakkausar murya, duk da take ƙoƙarin danne abin da ke cikin zuciyarta saboda ko kaɗan ba ta fatan ta yi asararsa kamar yadda likita ya yi mata mummunan albishir. Daga haka Jamal bai sake cewa komai ba, sai kawar da kansa da ya yi gefe tare da rintse idanuwansa, ƙirjinsa yana bugawa da sauri da sauri. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi. Zuwa lokacin asibitin ya cika da danginsu, ‘yan uwa da abokanan arziki, mutanen nesa da suka kwana a gidan Hajiya Momi fiye da rabin su suna asibitin ana jajanta al'amarin. Gidan Seminal ma Hajiya ta kira ta sanar da su halin da ake ciki, sannan ta baiwa 'yan aikin ta umarnin su yi abin karin safiya su kai wa Minal. Duk da tashin hankalin da take ciki bai hana ta tunawa da amanar da aka bata ba. Wannan dalilin yasa innarmu da Gwaggo Salame suka dira a asibitin ganin Jamal. Daga can suka zarce wurin Minal bayan sun gama tattaunawa da Hajiya akan yadda za a shawo kan matsalar cikin sauri, kuma an bar zancen a tsakaninsu ba tare da an sanar da Minal halin da yake ciki ba. Gudun ta ƙara tuburewa ta bijirewa auren kuma ta lalata musu sabon shirin da suka tsara. Minal kam maganganun Gwaggo Salame sun rage mata kaso 4 a cikin 10 damuwarta, kuma ta karɓi ƙaddararta duk da tana jin bata gamsu da ingancin auren ba har a cikin zuciyarta, saboda iya saninta da kalolin tarihin auren da ta ji bata taɓa jin kalar abin da aka yi mata ba. A take zuciyarta ta shiga ziga ta da shawarwari mabambanta waɗanda ta tsayu akan wadda zuciyarta ta karɓa kuma ta riƙe a matsayin makamin kare kanta daga farmakin da ke cikin auren, sannan da riƙon amincin da take yi wa alaƙarta da Nur. Jiki babu kuzari ta ja abincin da Hajiya ta aiko mata ta ƙara ci, sannan ta fitar da sauran ga mai gadi yana ta godiya. Sai dai abin da ya so ƙara saka ta cikin damuwa zaman ta shiru a cikin gidan tun bayan zuwan su innarmu, babu wanda ya sake zuwa gidan har dare. Sannan ta kira Amna ya fi sau 10 amma har wayar ta gama ringin bata ɗauka ba. Hakan ya ƙara tunzura ta, ta shiga neman lambobin Nur cike da ƙunar rai da zaman tura mata saƙonni da zummar koda za ta buɗe wayar ta gansu, saboda duk kiran da ta yi ana sanar da ita layukan a rufe suke. Daren ranar ma ta yi kwanan rabi da rabi saboda rashin nutsuwar zuciya da kalolin tambayoyin da take son amsar su, amma babu damar hakan. Abincin daren da Hajiyar ta sake aiko mata ma sai cikin dare ta samu damar ci, a lokacin da yunwa ta hana ta sukuni saboda barcin ya ƙi bata haɗin kai. Karfe 2 dare ta duƙufa kai kukanta ga Allah akan ya kawo mata sauƙin matsalar take ciki, sannan ya dawo da Nur ga mijinta, ita ma ta auri wanda take so, saboda katangar kashedin da innarmu ta yi mata da amininta ya hana ta neman sa a waya ta ji halin da yake ciki. Dan abu ne da ta sani dole ne hankalinsa ya tashi a lokacin da ya ji an yi wa neman aurensa ƙarfa-ƙarfa. Sannan ita ma Nur ɗin za ta dawo ga Jamal komai daɗewar lokaci. Hakan ya sa ta dinga amfani da kayanta na gida duk da ba su da yawa. Kayan Nur kuma ta mayar da su akwatinta na lefanta da ke ajiye a gefen gado, saboda ta saka wa ranta zaman wucin gadi ne za ta yi a wannan gidan ba zaman dindindin ba. Don haka babu abin da zai ruɗe ta ta saki jiki a inda babu lasisin zamanta. Ba ta samu bacci mai daɗi ba har sai da ta gama sallar asubahi. Daga lazumi ta bingire a wurin sai bacci. Haka ta ci gaba da rayuwar kaɗaici ita kaɗai a gidan Jamal har tsawon sati guda. Babu mai zuwa wurinta idan ba Gwaggo Salama ba. Abin da ya fi ɓata mata rai kenan, ganin yadda aka wofintar da 'yancinta bayan an tauye rayuwarta da gingime mai laifi. Hakan yasa a cikin 'yan kwanaki gaba ɗaya ta zuge saboda ramar ƙarfi da yaji ta dira a jikinta har idanuwanta sun zurma tamkar mai ciwo. Duk da wa'azi da nasihar Gwaggo Salame tare da kulawar da Hajiya ke bata kowace safiya ba su cire ta daga cikin kuncin da zuciyarta ke a Abota da shi ba. Sai ga wani ƙarin tashin hankali, Hajiya ta kira ta a waya tana sanar da ita Jamal zai dawo ranar, ta shirya yi wa mijinta girki. Shiru kawai ta yi bayan ta sauke wayar daga kunnanta, ƙirjinta yana bugawa, ta shiga sharar ƙwalla saboda jikinta ya bata gara zaman gidan ita kaɗai da rayuwar wuri ɗaya da Jamal. Duba da irin tozarcin da ya yi mata da yunƙurin kisanta tun a tashin farko. Ba zan iya zaman aure da shi ba. Furcinta kenan a lokacin da ta miƙe jikinta yana rawa, ta ja dogon hijabi ta zumbula, da sassarfa ta sauka ƙasa jikinta yana tsuma, ta isa bakin gate. Mai gadi yana tambayar ta lafiya, ganin yadda ta fito gidan kamar an koro ta, amma Kanzal bata ce da shi ba. Ta buɗe ƙofar za ta fice, kicibis ta yi da Gwaggo Salame tana ƙoƙarin shigowa gidan har kansu ya gwar da juna. Subhanallah, furucin Gwaggo kenan a lokacin da ta yi ido biyu da Minal. Nan take zuciyarta ta hasko mata abin da take ƙoƙarin aikatawa. Fuskarta a cure ta dinga kallon Minal tana nazarin yanayinta. Ganin ta ja gefe tana kumbura fuska, bakinta ɗauke da ƙunƙuni, fuskarta a cure ta yi mata magana cikin kakkausar murya ta ce, "Me ya fito da ke kuma ina zaki je?" Minal ta ɓare baki kamar ƙaramar yarinya, ta yi magana cikin kuka ta ce, "Wallahi ni ba zan zauna daga ni sai shi a cikin gidan nan ba." Ta yi maganar tare da rushewa da wani sabon kuka har da buga kafafuwa. Baki sake Gwaggo ta bita da kallo bayan ta shigo gidan ta rufe ƙaramar ƙofar. Ta fara tafa hannuwa tana salati saboda ta rasa me za ta faɗa. Ganin mai gadi yana tsaye yana kallon su yasa ta ja hannunta tana turjiya da buga kafa har suka koma cikin gida. A falon sama ta zaunar da ita kan kujera, ranta a matuƙar ɓace ta shiga nuna ta da hannu kafin ta samu damar faɗin. "Yanzu Amina, sau nawa zan ce ki yi haƙuri? Kenan dukkan abin da nake faɗa a bayan kunnuwanki yake bi yana wucewa? Saboda Allah duk lokaci na da nake baki a kwanan nan ashe baki gani ba? Ko kin manta ina da tarin abubuwan da nake jinginewa na zo na rarrashe ki? Ashe ban sani ba, kallon mara aikin yi kike min da nufin na yi a banza ko? Goggo, ni ba na son zama da shi ne kawai saboda ya faɗa ba zai mini kallon mace ba, kuma ya ce sai ya kashe ni. Ya kamata zuwa yanzu ki fahimci mijinki ba zai iya cutar da ke ba, don ko kiyashi ba zai iya kashewa ba, ballantana mutum. Saboda duk tsawon kwanakin nan da baya kwana a gidan nan yana asibiti ana kulawa da lafiyarsa. Yayi ciwo na tsawon kwanaki, a yanzu haka ta kansa yake yi da abin da yake damunsa. Don haka ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai iya yi miki idan ba alheri ba. Idan ma ya yi miki Allah ba zai bar shi ba, kuma hukuma ba za ta ƙyale shi ya ci bilis ba, dole ne a ɗauki mataki a kansa." "Idan haka ne kuwa Gwaggo, a sanarwar da 'yan sanda tun yanzu saboda su san halin da ake ciki su hana shi kada ya sake yunƙurin kashe ni. Don wallahi ranar ƙis rage ya cire mu maƙogwaro." Dariya Gwaggo Salame ta yi sannan ta zauna kusa da ita tare da janyo ta jikinta saboda zancenta ya sa ta fahimci firgicin da ya saka ta ne yasa take jin tsoron zama da shi tun a daren farkon auren. Hakan yasa ta shiga kwantar mata da hankali har ta saki ranta. Tana jin ƙarfin san da yake yi wa Nur. A ranta kuma ta shirya yadda za ta shawo kansa ya daina jin haushinta, su nemo hanyar da za a gano Nur a duk inda ta shiga. Saboda kwanan su 3 a asibiti aka sallame shi. A kwana na hudun ne Hajiya ta ce ya kamata ya koma gidansa da kwana tunda ya ji sauƙi, amma Fafar ya kafe akan shi da gidan har abada. Ta so tarsasa masa kwanan gidan a ranar, amma wasu daga cikin dangin alhajinsa suka ce ta bi komai a hankali. Hakan yasa ta ci alwashin kora shi gidansa cikin dabara saboda babu adalci a bar Minal ita kaɗai a gidan, shi yana kwana a gida. A san ran Hajiyar ma daga sallamarsa a asibiti ya yi wa gidansa tsinke, sasanta da matarsa, amma shawarar da likitan ya bata akan abu komai a sannu har zuwa lokacin da zai warware ya sa ta ɗaga masa ƙafa. Sai dai kuma a gefe ɗaya ta shiga nata aikin da ta ce idan ya san wata bai san wata ba, domin maganin ƙarfin maza ta dinga ɗirka masa yana sha ba tare da sanin amfaninsa ba. Ko da ya tambaya kuma sai ta ce masa maganin ciwon zuciya ne, duk da bai gamsu ba, amma hakan bai sa ya yi kokwanto a kansa ba, saboda cikakken sanin da yake da shi akan ta fi shi son kansa kuma ba za ta iya cutar da shi ba. Abokansu ma ta ba su aikin dannarsa tare da rage masa damuwar rashin Nur. Hakan yasa suka shiga nuna masa alfanun haƙuri ga kowace irin jarrabawa, saboda iya binciken da suka yi sun tabbatar Nur ba ta garin, ta yi tafiyar da babu wanda ya san inda ta je. Da taimakon abokan nasa masu ƙarfafa masa gwiwa ya dinga shan maganin Hajiya. Sai dai inda gizo ke sakar sauyin da ya fara ji a jikinsa, inda ya fara zargin maganin da ake bashi saɓanin yadda ya saka wa ransa har abada babu shi babu wata mace. Matukar Nur bata dawo ba to babu shi babu kowace irin mace a duniya komai nagartarta. Dole kanwar naki Hajiya ta shawo kansa akan zai koma gidansa da kwana. Ta ji daɗin amincewarsa, don haka ta aika wa Minal cefane tare sanar da ita abincin da ya fi so ta girka masa da kanta. A nan gidan ma Gwaggo Salamatu ta taimaka mata da girkin har suka kammala, sannan ta saka ta yin wanka da ado, ta saka ɗaya daga cikin sabbin kayan Nur waɗanda sai ta sha fama da ita sannan ta saka kayan. Sai dai a ranta ta ci burin tana fita za ta cire, saboda ta yi wa kanta alƙawarin zama da Jamal har zuwa lokacin da Nur za ta dawo. Kunun Aya Hajiya ta haɗa wa Jamal, ta ce ya tafi da shi ya sha tare da Minal, saboda sanin yana mugun sansa. Wannan dalilin ta yi masa tarkon da zai kama shi daren ranar. Bayan ta gama yi masa wa'azi da jan kunne akan zama da Minal ɗin bisa amana ko da baya santa. Ganin hawaye a idanta ya saka shi karɓar alƙawarin zama da ita a cikin gidan ba tare da ya yi mata korar karen da ya kitsa wa ransa da ya je gidan ba. Har ya fice da motarsa daga cikin gidan tana zuba masa addu'ar tsari da abin ki tare da neman kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Cike da jin daɗin addu'o'in nata ya baro gidan cikin ƙarfin zuciya, amma bai fasa haskon hoton murmushin Nur a idanuwansa ba. Hakan ya ƙarfafa masa gwiwar zai ci gaba da neman Nur a duk inda ta je a faɗin duniya. Minal tana zaune a falo tana kallon ƙarfin halin da Gwaggo Salame ta saka ta yi, saboda ita ce ta bata umarnin zaman kallon har zuwa lokacin da Jamal zai shigo gidan, kuma ta ce kar ta kuskura ta bar falon ba tare da ya dawo ta gabatar masa da abincinsa ba, tare da jaddada mata kada ta bari wahalar girkin da suka yi ya tashi a banza, kuma dukkan abin da take ji kada ta yi sakacin barinsa ya kwana da yunwa, saboda Hajiya ta sanar da ita bata bari ya ci abinci a wurinta ba saboda kada ya ki cin na gidansa. A haka ta zauna tana kallon MBC2 da tagumi har zuwa lokacin ta ji buɗe gate da shigowar motarsa. Kirjinta ne ya buga a lokaci ɗaya, jikinta ya hau rawa, ta shiga ware idanuwa tana neman inda za ta ɓuya. Kada ganinta ya sa haukar san Nur ya motsa masa ya nemi illata ta a banza. Ko da wasa kada ki sake ki nuna kina jin tsoronsa, saboda wannan ce damar ki ta farko da za ki yi amfani da ita ki nuna masa ke ma kin san kanki. Tuno kalaman Gwaggo Salaman ne yasa ta fara faɗar hasbunallahu wa ni'mal wakil don samun nutsuwar zuciyar da ta bar jikinta. Tsoro ya mamaye jarumtar take ƙarfafa kanta saboda sautin huɗubar gwaggon da take ji a cikin kunnuwanta tamkar a lokacin take yi mata jan kunnen da gargaɗi. Hakan yasa ta yi hanzarin gyara zamanta tare da tsuke fuska tana nana ta karmar la haula wala quwwata illa billah, har ta ji motsin buɗe ƙofar falon ƙasa tare da takunsa yana hawa sama cikin sauri. Kirjinta ne ya shiga bugawa da sauri-sauri a lokacin da ya kunno kansa cikin falon, idanuwanta akan TV ba tare ta kai kallon ta gare shi ba, gudun ya gano halin da take ciki ya nemi cutar da ita babu mai cetanta. Dan a cewar gwaggon idan ya fahimci tana mugun jin tsoronsa zai raina ta da yawa ne ta yanda zai dinga yi mata abin da ya ga dama ko yaushe. Hakan ya sa shigowarsa bai sa ta kai dubanta gare shi ba duk da hankalinta yana kansa, sannan bai yi sallama ba ballantana ta amsa. Sai jinsa ta yi ya saki ledojin da ke hannunsa suka zube a ƙasa, bakinsa yana rawa ya kira sunan Nur cikin ɗaga murya yana cewa Nur, yaushe kika dawo ban sani ba. Wani irin kallo ta yi masa, amma a zuciyarta sosai ya bata tausayin da ya so karya mata zuciya. Sai dai hakan bai hana ta waige gefe da gefe ba, cikin basarwa ta ce ina ka ga Nur a nan? Ya Allah, Jamal ya faɗa cikin wata irin murya yayin da ya hanzarin dafe kansa da ke sarawa babu shiri, saboda hango Minal a matsayin Nur ya tayar masa da mikin da yake ƙoƙarin dannewa a ransa, saboda gizon da ta yi masa sak Nur da ƙamshin turaren Nur da ya ji a cikin falon, wanda tun asali shine ya fara yi masa maraba kafin ya isa bakin ƙofar shiga falon. Kirjinsa ne ya hau bugawa babu kakkautawa, ya shiga nuna ta da hannu yana faɗin ko da wasa kika sake saka turaren Nur a cikin gidan nan sai na sauya miki kamanni, kuma kin ci sa'a na yi wa Hajiya Momi alƙawarin zama da ke, da a yanzun nan sai kin bar gidan nan wallahi. Ya ƙare maganar yana dafe kansa ya wuce, jiri yana kwasarsa ya faɗa ɗakinsa. Kamar da gayya a ɗakin ma turaren Nur ne ya fara yi masa oyoyo. Gado ya yi hanzarin kwantawa, dafa da kansa yana murza goshinsa tare da bubbuga kansa a hankali. Ya bar Minal da kamewa wuri ɗaya tamkar an dasa ta, saboda furtansa sun ƙara lalata ƙarfin halin da ke zuciyarta. Zumbur ta miƙe gudu-gudu sauri-sauri, jikinta yana rawa ta faɗa ɗakinta. Babu ɓata lokaci ta hau cire kayan Nur da ke jikinta, sannan ta nufi ban ɗaki da sassarfa ta shiga darzar jikinta da sabulu tana haɗa kumfa. A ƙoƙarinta na san raba kanta da ƙamshin Nur saboda gudun ta shiga haƙƙinsa da yawa, ciwonsa ya ƙara tashi ta yi sanadin abin da ba shi kenan ba. Don Hajiya ba ta ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita dukkan abin da likitan ya faɗa akan ciwon nasa tun kafin ya dawo gida, kuma ta nemi alfarmar ta kula da shi tare da juriya akan halayensa har a shawo kan matsalolin da ke cure su warware su. Sai ta ji fatar jikinta ta fara zafi, sannan ta haƙura da wankan ta fito daga ban ɗakin. Jikinta a mace ta sake shiri ta fice saboda tuno abincin da take son yi masa ta yi kada ya kwana da yunwa. Ta ɗauki minti 5 a bakin ƙofarsa tana tunanin yadda za ta shiga ɗakin da irin sakamakon da zai biyo bayan shigarta. Kamar wata mara gaskiya haka ta shiga ɗakin nasa tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, ƙirjinta yana harbawa. Nesa da shi ta tsaya tsawon minti 2 ba tare ta iya furta masa ko kalma ɗaya ba. Alamun mutum ya ji a kansa ya yi hanzarin tashi zaune yana ƙare mata kallo cike da mamaki kafin ya haɗe gira sama ta ƙasa ya yi magana cikin kakkausar murya ya ce, Malama, lafiya kika shigo min ɗaki babu ko sallama? Abinci ne dama na ce. Kalmomin da ta yi ƙarfin halin har haɗawa kenan cikin in'inar da bata san ta iya ba sai a ranar, saboda ya kafe ta da ido tamkar wanda ya kama ta da laifin kisa ko kuma ta yi masa.
Babbar sata. "Abinci, abinci kika ce ko me?" Ya maimaita maganar tasa cikin sauya murya a shekake, alamun ya kai makurar takaicinta a ransa. Tana kallon yatsun hannunta ta mayar masa da amsa fuskar ta haɗe ta ce, "Abinci ne na dafa, idan zaka ci sai na kawo maka." Abinci? Ta yi hanzarin ɗaga kai, a tunaninta ta yi masa gwaninta, amma jin tsawar da ya daka mata da maganganun da ya baibaye ta da su ya sa ta yi hanzarin ficewa sumi-sumi daga ɗakin cike da tsoro bayan rawar da jikinta ya hauyi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.